Wallahi, wallahi, wanda yarinya wallahi ta cuce mu. Wallahi ta cuce zuri'ar mu wallahi. Ki kashe kanki kuma ki zo ki tona wa ɗan uwanki asiri. Da wanda za mu ji.
Na riga na san halin yata da sani. Na san tafiya da kanta. Ko menene na kayan maye, na san za ta iya sha, amma ba za ta iya kashe kanta ba. So tari ko abu ne ya haɗa ta da ɗan uwanta, sai dai ka ji tana cewa dan Allah ya maka arziki shi ne kake mun gori, ni ba sai Allah ya mun arziki na rama. Duk mutumin da yake furta irin wannan kalaman ba zai yi ya kashe kanshi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, kin san matsalar ƙwaya. Umma, kin san effect, kin san drugs kuwa? Kin san matsalar ƙwayoyi? Umma, bari gaya miki. Abin da suke masa laƙabi shine duniyar sama. Za ta iya yiwuwa cewa ta ayyana mata ne cewa akwai wata duniyar da za ta iya rayuwa, shi yasa ta kashe kanta. Wannan gaya miki gaskiya ne.
Hajiya, ki yi haƙuri ki daina kuka. In Allah da mu 'yan sanda za mu tsananta bincike akan mutuwar wannan baiwar Allah.
Haba inspector, haba, haba inspector. Mu kenan kullum za a yi bincike, za a yi bincike. For how long are we going to continue to wait in vain? Dan uwanmu yana can a tsare, gashi ana so ana nema a ƙarar mana da zuri'a. Kuma kana ta cewa za a yi bincike? Wallahi we are getting impatient. A bar mu kawai mu ɗauki da annabi, wallahi a bar mu kawai.
Me kake ci nawa kake zuba? Saurin me kake yi? Wanda ya mutu ma saurinsa ya kare, ballantana kai da kake duniya. Mu muna nan da kai, mai laifi sai ya shigo cikin tafin hannunmu. And then wannan gawa ta zama ta gwamnati. Za mu je mu zo da ambulance za a tafi da ita. Da kai da kai muna so ku tsaya ƙofar gidan nan. Ku notisin waye ya shiga waye ya fita. Kai zo musu. Come on.
Tujja, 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 bismillah. Ya kai Malam Musa, ka ci. Okay, ga nan ina zuwa. Eh, zan zo in faɗa maka.
Tabbas za a samu siminti a nan, na ga fari fari ruwan toka jiya ma na harbo wata tsuntsuwa.
A haba.
Allah.
Malam Ka'ana, kai haƙuri na zo maka da mummunan labari. Malam Musa mai gadin gidanka an kashe shi. Amma kuma ba mu gano wanda ya kisan ba. Amma da sannu insha Allah za mu gano wanda ya kisan nan. I'm sorry. Malam Ka'ana, na zo maka da wani bayani ne tattare da roƙon arziki, kuma ba na son ka cewa baka san komai a kai ba. Da farko na zo maka da tambaya akan mai gadinka Malam Musa ya mutu, ka ce baka san komai a kai ba. Na biyu, baristanka da zai fitar da kai daga cikin wannan matsala shi ma ya mutu. Yau gashi kanwarka ta jini ita ma ta mutu. Sannan dukkan su ukun nan ba mutuwa ce ta tsakani da Allah ba, wani ne ya bibiyi rayuwarsu ya halakar da su. Saboda haka ina roƙonka da kai iya tunaninka ka gano mu wane ne kake da ƙanƙanuwar matsala da shi, because kai kana da businesses da yawa, kana da mutane da kake taimako a rayuwa da yawa. Ba wani wanda kuka taɓa samun matsala ta rayuwa wanda zai iya reacting akan abin da ya faru tsakanin ku a yanzu ya cutar da rayuwarka. Kai tunani.
Iya abin da na sani shi ne
Rayuwar da na yi, ban taɓa samun wani wanda zan kira maƙiyina ba. Balle ce ko shi ne ya aikata min wannan abu.
Alhajin Allah, ni a yanzu ba na zo gurinka ne a matsayin police officer ba. Na zo gurinka ne a matsayina na ɗan uwanka mai son fitar da kai daga cikin wannan ƙangi da kake ciki. Ba kuma zan iya fitar da kai ba sai na samu haɗin kanka wajen gano bakin zaren matsalar.
A iya sani na dai babu, kuma ba zan iya buɗe baki in wani sharri ba.
Yara! Yara! Albishirinki. An sako kana gashi na ƙofar auci.
Kana? Da gaske nan Allah?
So aljannar duniya ko kwarodin duniya, ba zato ya mamaye zuciya na tambaya.
So aljannar duniya ko faruɗin duniya, ba zato ya mamaye zuciya na tambaya.
So aljannar duniya ko kuma ruɗin duniya, na kamu da shi jiya har ya haɗarsa a zuciya. Na waye gari cikin neman amsar tambaya, ina yunƙura zan tafi babu zato sai in tsaya. Kamar ba lafiya so yayi mini mamaya.
So aljannar duniya ko faruɗin duniya,
Ba zato ya mamaye zuciya na tambaya.
Ni ma yau na tabbatar so tamkar bako yake, ba zato ke ɗarsuwa sai ka ji zuciya ta riƙe. Duka jiki na yin fari na yi zufa har na jike. Idaniya duba take dan nemo a ina kake. Duk nisan tafiya ne ya alkawari kai zan riƙe.
Sirrin duka zuciya zan buɗe miki ki sani, ba na raba ɗai akan ki zaki mini magani. Zan so ki lamuni a zuci ki buɗan sansani, dan na aza tubalin sokar da ki rushe min gini. Da kin yi na'am da ni zan murna ne na sani.
So aljannar duniya ko faruɗin duniya,
Ba zato ya mamaye zuciya na tambaya. So aljannar duniya ko kwarodin duniya, ba zato ya mamaye zuciya na tambaya.
Ka bani wurin zama dan kuwa zan zo dab da kai. Komai tsanani wuya ba a raba mu da ni da kai. Amana ta ka yau tun da ka damƙan na riƙe. Kulawa za ka ban cikin inuwar ka da zan fake. Ka zan mini ginshiƙin da bani da shamaki na iska farin ciki. Zaman mu da ni da kai hayya hayya.
So aljannar duniya ko kwarodin duniya, ba zato ya mamaye zuciya na tambaya.
So aljannar duniya ko faruɗin
Hi, Mama, singing the song.
Yeah. How was your night?
Fine. Kefa.
A'a. Ya haka, ina za a je?
Mun je ne dan zaga da ni gari.
Ha ba kai kuwa. Ba ka ganin kishin ruwansa bai fita daga cikin zuciya na ba?
Sai ka ce je ku kai auren da ke. To. Yalla bai.
To.
Kana.
Okay.
Na ce dan Allah ka yi haƙuri da zargin ka da ni a baya.
Wa ya gaya miki cewa ki taɓa min laifi?
Zuciya.
Zan je in dawo, idan na dawo sai na tuhumi wannan zuciya ta.
Allah ya
Hali da kama sukan zama dai abin haka ne. Sirrin cikin zuciya na ɓoye ban sanar miki ba. Rashi na fahimta yau ya sa ni cikin.
Ina kana?
Eh, mun fita yayi. Da muka fita sai ce zai mu je wani ziyara a raka shi. Daga ziyarar sai ce zai tafi office, so daga nan muka rabu ban sake ganin shi ba.
Ha? Ba tare kuka fita da shi ba? Tun ƙarfe 2 fa da ya kira nake ta kiran wayan shi, har yanzu fa waya ta ki tafiya. Ƙarfe 2n dare?
An tuntuɓi office ɗin ne?
Ha? Wani irin ofis kuma?
Ki san me zai faru? Bari in je office in ga me ake ciki.
Ya ke ‘yar uwata, na zo ne neman taimakon ki. Hakika na kasance uwar da bata zama mai adalci ga abin da ta haifa ba. Na kasance mai cutar da abin ƙaunata. Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki.
Baiwa Allah, ban fahimci wani irin taimako kike nema ba. Ki fito ki mun bayani yadda zan gane mana.
Ina so ki taimake ni, ki bani ɗana. Wallahi, ban taɓa tunanin zan so shi a rayuwata. Saboda kyara da kora da kyama na iyayena ya cusa min ƙiyayyarsa a cikin zuciyata.
Kin bani ajiyar ɗanki ne? Ko kuma kin taɓa ganina a rayuwarki ne? Kin ga, don Allah ki bani ajiyar da masifan da ke cikin zuciyata. Ba kya ganin abin da ke gabana ne? Ba kya gani?
Ke mijinki kika rasa, kuma mijinki ya mutu da soyayyarki a cikin zuciyarsa. Kuma ko da kin masa wani laifi, ya daɗe da ya fi miki. Ni kuma fa da na kasa shayar da abin da ya fito daga tsatsona. Ki sassauta min gashin kumban nan haka. Kada ki sa na hura wata wutar a zuciyar mai ta kaba. Na hana ta ganin fita daga ran mijinta zuwa kabarinta. Da ni ma ba zan so haka ɗin ba. Kada ki sa ni na aikata rashin imanin da ba a taɓa aikata irinsa a duniya ba. Amma idan wannan ita kaɗai ce hanya mafita da za ta sa na mallaki ɗana, wallahi, wallahi, tausayi ko imani ba za su taɓa hana ni na aikata ba, ko da zan rasa rayuwata.
Kin kyauta wa rayuwarki na wajen ƙara wutar ki kalanzir. Kin je kin yi zina, kika haifo ɗa a waje, kika ci mutuncin addininki, kika tozarta iyayenki, kika watsa musu ƙasa a ido. Kin kyauta wa rayuwarki kenan. Ki gaya min kin kyauta? Ki duba irin kisan gillan da aka yi ma mijina, duk saboda ke. Kika je aka kashe ƙanwan shi, aka kashe mai gadin gidan nan, aka kashe baristan da muka ɗauka don ya ƙara mijina, duk saboda ke. Allah ya isa ban yafe miki ba.